Ya tabbata dai nan da kwanaki 3 kacal za a daina karɓan tsoffin kuɗaɗen a ƙasar ta Najeriya, wato dai ranar 31 ga watan 1 shekara ta 2023 za a daina karɓan tsoffin kuɗin takardar. Kamar da yadda masu sauraro muke so don Allah da ku gyara zama, za mu sako muku bidiyon yadda aka tattauna da gwamnan CBN, wato gwamnan babban bankin na Najeriya. Ku ji irin furucin da akan cewa babu gudu babu ja da baya, suna nan akan bakansu. Dole ne nan da 31 ga watan 1 shekara ta 2023, wato dai bai fi so ranar da kwanaki 3 kacal ba ya rage a daina karɓan tsoffin takardun kuɗin. Haka zalika za ku ƙara jin yadda shi ma shugaban ƙasar ta Najeriya ya bayyana akan cewa sun canza kuɗi ne ba wai don a sa talakawa cikin halin inna lillahi ba, sun yi hakan ne dai saboda waɗanda suka sace kuɗaɗen su ji a jikinsu. Haka zalika za ku ƙara jin irin yadda talakawa kuma suka bayyana irin nasu ra'ayoyin, halin da talaka suke ciki da kuma yadda talakawan suke ji a jikin nasu. Sannan masu sauraro, kuma dai da ƙarshe muna so don Allah da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin game da wannan fasalin sauya kuɗin. Shin kun ji daɗin sauya kuɗin ko kuma a'a ba ku ji daɗi ba? Masu sauraro, muna so don Allah da ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin tare da kallon bidiyoyin kai tsaye daga gwamnan bankin na Najeriya tare da furcin shi ma shugaban ƙasar ta Najeriya akan babu gudu babu ja da baya nan da 31 ga watan 1 shekara ta 2023, wato kwanaki 3 kacal zuwa ranar Monday kenan, za a daina karɓan tsoffin kuɗi kamar yadda gwamnatin Najeriya ta ɗiba wa'adin. Masu sauraro, kafin mu tsunduma gundanar rahotannin, don wannan shine farkon kama mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. A sauraro, bari dai mu sako muku bidiyon yadda gwamnan babban bankin yake magana da kansa domin dai ku ji da bakinsa. Babu gudu babu ja da baya nan dai da 31 ga watan 1 shekara ta 2023. Matuƙar duk wanda bai hanzarta kai kuɗaɗensa zuwa banki ba, to fa sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato dai daga nan zuwa ranar Monday kenan. Da dai bidiyon cikakken jawabin da gwamnan babban bankin na Najeriya, wato Godwin Emefiele, ya yi.
He says reports suggest that many people want the deadline to be shifted for reasons ranging from their inability to gain access to the new notes or deposit their old currencies. I must say here that unfortunately I don't have good news for those who feel that we should shift the deadline. My apologies. The reason is because, just like the president had said on more than two occasions, and even to people privately, that for us 90 days, in fact, we feel is 100 days, is enough for anybody who has money or the old currency to deposit it, the money in the banks. And we took every measure to ensure that all the banks were open or remain still open to receive all old currencies. 100 days, we believe, is more than adequate. We called on the banks, we said, not only are we requesting you to extend your banking hours so that you can receive old currencies, but we're also asking you to keep your doors open on Saturdays. Ladies and gentlemen, the banks did not have any reason to even keep their banking halls open on Saturdays. Neither did they see the kind of rush that they anticipated. Well, there were normal people who came in to deposit money into the banks, and maybe in the course of time, I'll also give you details about how much had come in. So we do not see any reason to begin to talk about a shift because people could not deposit their old monies into their banks.
A sauraro, kun dai ji irin furcin da wato gwamnan babban bankin ta Najeriya, wato CBN, yake faɗa game da batun sauya fasalin takardun naira, kuma kazalika babu gudu babu ja da baya daga nan zuwa ranar Monday. To wanda bai hanzarta ya kai kuɗinsa zuwa banki ba, to fashi sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tabbas dai talakawan ƙasar suna cikin tashin hankali Da yadda ake bin dogon layi da kowa yake rububin ya ga ya sanya kuɗaɗensa a cikin asusunsa a banki. Sai dai kuma sabbin kuɗin har yanzu dai wasu a Najeriya ma sun ce cewa su fa basu ma taɓa ganin ta ba, kawai zance suke ji da kuma kallon ta a hotuna. Sai dai shi ma dai wato shugaban ƙasar ta Najeriya Muhammadu Buhari ya bayyana kan babu gudu babu ja da baya. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya tabbatarwa da 'yan ƙasar cewa gwamnati za ta tabbatar da cewa 'yan ƙasar ba su wahala ba ta fuskar kasuwancinsu da kuma samun tsaiko wajen musanya tsoffin takardun kuɗinsu zuwa sabbi, a yayin da wa'adin da babban bankin ƙasar ya saka ke ƙara karatowa. Yayin da yake martani game da rahotanni dogayen layukan mutane da ke shafe sa'o'i domin samun musanyen tsoffin kuɗinsu a bankuna, lamarin da ya janyo suka ɗaga ɓangarorin adawa a ƙasar. Wato dai tabbas wannan lamarin ya sa ɓangarorin adawa waɗanda ba a jam'iyyar APC suke ba su kuma suna jin daɗin yanayin. A wata sanarwa da mai magana da yawun shugaban ƙasar wato Malam Garba Shehu ya fitar, shugaba Buhari ya jaddada cewa an fito da batun sauya fasalin kuɗin ƙasar ne domin yin maganin mutanen da suka ɓoye kuɗin haram, ba don a cutar da talakawa da kuma al'ummar ƙasar ba. Ya kuma ce hakan zai magance matsalar cin hanci da rashawa da ɗaukar nauyin ta'addanci da satar mutane domin karɓar kuɗin fansa. Shugaba Buhari ya kuma ce tsarin zai taimaka wajen ƙarfafa tattalin arzikin ƙasar ta Najeriya. Game da wahalhalun da talakawa ke sha na musanyen kuɗaɗensu kuwa, shugaba Buhari ya tabbatar da cewa gwamnati za ta iya bakin ƙoƙarinta domin taimaka musu wajen musanya kuɗaɗensu. Ya kuma jaddada cewa babban bankin ƙasar da sauran bankunan ƙasar sun ƙara haɓaka hanyoyin musanya wa mutane kuɗaɗensu domin tabbatar da cewa an musanya wa kowa kuɗinsa kafin cikar wa'adin. Babban bankin ƙasar dai ya saka ranar 31 ga watan Janairu a matsayin ranar ƙarshe ta daina amfani da tsoffin takardun kuɗi na 200, 500 da kuma 1000 a faɗin ƙasar ta Najeriya ma dai baki ɗaya. Sai dai wannan abun har yanzu dai yana ƙara ciwa al'umma tuwo a ƙwarya, duba da yadda dubbannin malamai da kuma dubbannin 'yan Najeriya game da masu faɗa aji da suke ta kira ga shugabannin Najeriya da kuma shugaban ƙasar ta Najeriya Muhammadu Buhari da a taimaka a ƙara wa'adin kuɗin. Sai dai fa har yanzu shugaban ƙasar ya ce cewa suna nan akan bakansu. Kuma kazalika kamar dai bidiyon da muka sako muku, kun dai yadda gwamnan bankin ƙasar ta Najeriya ta CBN ya faɗa akan cewa 31 ga watan 1 shekara ta 2023, wato dai daga nan zuwa ranar Monday, duk wanda bai hanzarta ya sanya kuɗaɗensa cikin asusunsa ba, to ba tabbas wannan kuɗaɗen sun koma takardu, duk da dama dai takardun ne. Wannan sauya fasalin canjin ya jefa 'yan Najeriya cikin halin inna lillahi, tare da tashin hankali da kuma fargaba, tare da rasa ma gaba ɗaya ina 'yan ƙasar suka dosa. Domin dai al'umma musamman ma dai a ƙauyuka da dama wasunsu a yanzu haka dai ba ma lallai sun ci abinci ba, sakamakon tun wa'adin da gwamnatin ta ɗiba na daina karɓan kuɗin, tun wa'adin bai cika ba wasu dai suka daina karɓan tsohon takardar kuɗin ta ƙasar ta Najeriya. Wannan dai ya ƙara jefa dubbannin al'umma cikin tashin hankali gami da fargaba, tare da tunanin irin halin da za su tsinta kansu matuƙar gwamnatin Najeriya bata janye wannan canjin kuɗin ko kuma ƙara wa'adi na 'yan watanni ba. An dai iya yadda za a yi, amma dai alamu dai suna nunawa ba fa lallai bane gwamnatin Najeriya ta ƙara wa'adin, sakamakon dai yau dai saura kwanaki 3 kacal ya rage. Kuma kun ji furucin da wato gwamnan bankin ya yi, haka zalika shi ma dai shugaban ƙasar ta Najeriya kun dai ji furucin da ya yi yayin da Garba Shehu ya fitar da rahoton. Masu sauraro, muna so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin game da wannan sauya fasalin naira da Najeriya ta tsinci kanta a ciki. Shin wani hali kuka tsinci kanku a ciki? Shin kun yi murna da kuma farin ciki game da jin daɗi da sauya fasalin kuɗin, ko kuma a'a saɓanin haka? Sannan shin kuma kun ji irin furucin da shugaban ƙasar ta Najeriya ya yi akan cewa an yi sauya wannan fasalin ne bai kamata talakawa su tada hankulansu ba, domin ba don su aka yi wannan sauyin ba, an yi ne dai saboda ɓarayin gwamnati waɗanda suka sata kuɗaɗe suka ɓoye kuɗaɗen haramun da suka ƙi fito da shi. Shi yasa dai aka yi wannan sauyin domin su fito da kuɗaɗe, kuma tabbas talakawa da al'ummar Najeriya za su ji daɗin wannan sauyin, kuma kazalika wannan zai iya kawo wa 'yan ta'adda cikas wurin ci gaba da ta'addanci a ƙasar ta Najeriya. Masu sauraro, gare ku muke a matsayinku na 'yan ƙasa, domin kowa wani irin furuci aka yi.
Kowa dai yana da irin nashi ra'ayoyin, musamman ma dai akan wannan canza kuɗin, yayin da hankulan al'umma gaba ɗaya ya koma kan sauya fasalin kuɗin. 'Yan Najeriya dai sun ta kira, malamai ma sun ta kira, amma dai har yanzu shiru kake ji, ba ƙara wa'adin ba, kuma wa'adin na nan akan baka. Alamu dai suna nuna babu gudu babu ja da baya. Don haka al'umma sai a hanzarta domin a kai kuɗaɗe zuwa bankuna saboda gudun asara. Gwara mutum ya jure a banki ya samu ya mika kuɗinsa, domin wannan wahalar jurewan a banki zai fi masa alkhairi ga ajiye kuɗin ya ringa jiran tsammanin ko gwamnatin Najeriya za ta ƙara wa'adin. Duba da yau kusan watanni 3 kenan an ɗauki abin kamar wasa, gashi dai yau saura kwanaki 3 kacal a daina amfani da kuɗaɗen ta ƙasar ta Najeriya. Masu sauraro, muna so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin.